Babu iddatil mutawaffa anha zawjuha idza kanat hamilan. Ko babi na 30, babu iddatil mutawaffa anha zawjuha idza kanat hamilan. An gojon ko da yake kwana biyu ban bi karatun ba. Ga ni dai a nawa shi ne babi na 30. An kalo babi na 30, an ga wajen? Ko yawwa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Imam Malik Allah ya masa rahama ya ce, babu iddatil mutawaffa anha. Wannan babi babin iddar wanda mijinta ya rasu, almutawaffa anha zawjuha, matar da mijinta ya rasu, idza kanat hamilan, idan ta kasance tana da juna biyu, tana da ciki, mijinta ya rasu. Abinda babin zai mana magana, idan mace tana da ciki mijinta ya rasu, to menene iddarta? Yaushe ne in ta yi ta fita daga cikin iddata, mana ta fita cikin wannan hurumi na mijin nata wanda ya halatta abubuwan da aka haramta mata na yin kwalliya, na fita daga gidan mijinta, na neman aurenta da mashi auren nata. Duk wannan an riga an sani a shari'a, idan mace mijinta ya rasu, to ba za ta yi wani aure ba, kai ba za ma a neman aurenta ba, kuma za ta dinga kwana a gidan mijinta, kuma ba za ta dinga yin kwalliya ba har sai ta yi kwana wata 4 da kwana 10. To shi wannan, to in tana da ciki ba, to shine bayanin da babu zai yi. To sai shi haddathani Yahya an Malik, Yahya ya zantar da ni ga Imam Malik, an Abd Rabbi ibn Sa'id ibn Qais, daga Abd Rabbihi dan Sa'id dan Qaisu, ana Abi Salamata ibn Abdurrahman, shi kuma ya karbo wani hadisi ga Salama dan Abdurrahman, ma'ana Abdurrahman ibn Auf, babban tabi'in nan, babban tajirin nan, to ɗansa ne. Annahu qala, shi Salamatu dan Abdurrahman ya ce, su'ila Abdullahi ibn Abbas, an tambayi Abdullahi dan Abbas wa Abu Hurairata da kuma Abu Hurairata, anil mar'atil hamili, a bisa hukuncin mace mai juna biyu, yutawaffa anha zawjuha, da mijinta ya rasu. Mace tana da juna biyu sai mijinta ya rasu, to menene iddata? Aka tambayi waɗannan sahabbai guda biyu. Faqala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas sai ya ce, akhiral ajalaini, iddata shine wato a ƙarshe daga cikin ajalolinta, ƙarshe daga cikin wato ajali biyu da take da shi, ko kuma ce ƙarshe daga cikin lokutanta guda biyu. Tana lokaci guda biyu, kuma lokacin da guda biyu don Allah ya faɗa. Lokaci na farko shine idan mace mijinta ya rasu tana da wata 4 da kwana 10, wannan shine aji na farko kenan. Ajali na biyu, idan mace mijinta ya rasu tana da ciki, in ta haife wannan cikin. Shi haife ciki ya zo akan maganar wadda yake sun rabu da mijinta. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Mata masu ciki ajalinsu su haife wannan cikin. Can kuma an ce mata za su sauraro in mijinsu ya rasu su yi wata 4 da kwana 10. To ga ana da me lokuta guda biyu kenan ajali. To shi Abdullahi bin Abbas ya ce wanda ya zo ƙarshe, ma'ana idan haihuwa ta fara yi, to bayan ta haihuwa ta fara yi, to sai ta saurari Wata 4 da kwana 10 sun yi tun bayan rasuwar mijinta. Misali, tana da juna biyu, tana yin wata 3 sai ta haihu. To a gunsa wannan haihuwar da ta yi, ajalin bai kare ba. To wannan shine ajali na farko. To sai ta na ƙarshen za ta yi, saboda sai ta ƙara kenan kwana nawa? Sai ta ƙara wata 1 kenan da kwana 10. To idan misali kuma a ajalinta sai ta wata 4 da kwana 10, amma kuma bata haihu ba, to zaka to bata gama idda ba har sai ta yi me? Ta haihu. To shine abin da shi Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Wannan kamar ijtihadi yayi. Kuma da mai irin wannan yana faruwa kamar nusus na shari'a in suka haɗu, to wani ne yake shafe wani, ko ko za a haɗa su a aiki da su, ko ko ya za a yi? To ijtihadin Abdullahi dan Abbas a nan sai yake kanin wannan nusus din haɗe su za a yi. Ya za a haɗe su? Shine wanda ya zo shine a lokacin da ya zo shine a ƙarshe, to da shi za a yi izina. Idan wata 4 da kwana 10, in haihuwa za ta fara yi kafin wata 4 da kwana 10, to wata 4 da kwana 10 shine iddata. Idan kuma wato wata 4 da kwana 10 shi za ta fara karewa sannan ta haihu, to haihuwa ce mai iddata. Wannan ijtihadi yayi, amma kuma hakan ba shine daidai ba. Za a fi daidai da za a fi daidai da. Wa qala Abu Hurairata, sai Abu Hurairah sai ya ce idza waladat. Ai magana kawai shine in ta haihu, kuma wannan shine me? Shine daidai ne. Idan idza waladat, idan ta haihu, mana ko yau mijin ya rasu, a garin tashin hankali kawai ce ta haihu, shikenan ta a ranar ta gama yi da a ranar, a ranar ta gama yi da a ranar. To sai ai arafa ya ce a'a, idza waladat, in ta haihu, idza waladat, in ta haihu, faqad halat, ta zama halal, ta zama halal ga manema. Fa dakhala Abu Salamata ibn Abdurrahman, sai Abu Salamata dan Abdurrahman, mana wanda yi me, wanda ya rawaito wannan qadiyar, sai ya shiga ala Ummi Salamata, sai ya shiga gurin Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya shiga gurin Ummu Salama, wato matar manzon, matar Annabi, tsira da amincin Allah sabata a gare shi. Fasa'alaha an zalika, sai tambaye ta dangane da wannan matar da mijinta ya rasu tana da juna biyu, wanne menene iddata? Faqalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ce da shi, waladat Subai'iyatul Aslamiyya. Akwai wata mace ana kiranta Subai'iyatul Aslamiyya. Ita wannan baiwa Allah ta haihu ba'da wafati zawjiha, bayan rasuwar mijinta, binisfi shaharin, da rabin wata, ma'ana da rabin wata, kamar ka ce kwana abana kwana 13 ko kwana 14 ko kwana 15. To sai kaga mana tana bayan ta haihu a rabu ko ta ba ba yi ba. To tana ba ta labari, sai ta ce fa khadaba hara julani. To lokacin da ta haihu sai mutane guda biyu suka nemi aurenta. Ahaduhuma shabun, ɗaya daga cikinsu saurayi ne, wal akharu, ɗayan kuma kahadun, wato dattijo ne. Mana ba sun an ce kahal, ma'ana gwarzo kenan ko ma'ana wanda yake mana ya ba 40 baya, ɗayan ya ba 40 baya. Fa hattat ila shabab, ita wannan Subai'atul Aslamiyya sai ta karkata izuwa yaron. A to dama ɗabi'a mata ce ko? Dama ɗabi'a mata ce, dama abubuwa guda biyu suna jin hankalinsu, samartaka da kuma kuɗi, mafi yawan mata. Fa haddat ila shabab, ita karkata izuwa saurayi. Fa qala shehu, shi dattijan ya ce, lam tahilli ba'du, ai har yanzu biki zama halal ba, har yanzu biki zama halal, mana har yanzu biki ajiye inda ke zaki aure ba. Kaga wato wayo ke so ya mata, ka san bata gama idda ba ka nemi aurenta, Banda abin dattijo ya sani. Sai ce ai lam tahilli ba'ad. Yace a to ai biki ajiye idaki ba, ba maganan ma ki ce wani aure ki ma. Me yasa yi wannan? Wa kana ahluha gaiban, saboda iyalinta, danginta, wato kamar ki iyayenta ba sa nan. Waraja idza jaa ahluha an yusiruhu biha, shi kuma yana ƙaunar idan danginta suka dawo to za su fifita shi akan wancan saurayi. Yace a ai biki abin nan ba, ma'ana ina so ya amfani da ta dama har sai danginta me har sai danginta sun zo. Shi wannan saurayin ana kiransa Basharu dan Harisu al-Abdali. Shi kuma wannan dattijan ana kiransa Abu Sanabil, Abu Sanabil Falamu dan Ba'kaku, Salam dan Ba'kaku, Abu Sanabil shine da Abu Sanabil ba shine wannan dattijan. So da haka sai shi a'a faja'at, ita tana ji, faja'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta zo gurin manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi. Faqal, sai ta bashi labarin abin da ya faru. Faqala, sai ce kada halalti, a aikin halatta, ma'ana aikin gama idda, kin zama fari, kin gama idda. Fankihi man shi'iti, ki je ki auri wanda kike so, ki je ki auri wanda kike ga dama. To kaga nan Ummu Salama kawai da aka mutu tambayar sai ta kawo wannan, tace ga hukuncin manzon Allah, ga abin da mai kat ya ce. Kuma da ta je sai ta kawo kissar yanda aka yi ma. Kaga an riga an gama. Kaga ma'ana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mace mijinta ya rasu da kwanaki bai fi kwana 10 ba, kwana 10, a kwana 10 nan sai ta haihu. A nan shi ne cikin kin gama iddanki. To dama wannan shine duk abin da babin zai faɗa maka a gaba, duk dai wannan ne. Wannan shine, an fahimta? Kaga ma'ana magana Abu Hurairata ita tafi ƙarfi akan magana Abdullahi dan Abbasu. Abdullahi dan Abbasu yayi magana in ma dukkanin su ijtihadi suka yi, shi wannan yayi ijtihadi nassi ne guda biyu, sai ce ai wannan am ne, wannan kuma khas ne, wannan kuma ijtihadin sa sai haɗe nasosin guda biyu. To amma to ya wani yaya za a yi da wani ijtihadin? Sai ce ai manzon Allah yayi hukunci. To an sai manzon Allah ya hukunci shikenan kuma. Yawwa. Wa haddathani an Malik. Wannan magana shi Abu Sanabil, wannan tsohon dattijan nan, akwai magana akan su, sun ce wannan matar ƙarshen rayuwarsa sai da ya aure ta. Eh, tsoho ya dage kenan, akwai soyayya. Wa haddathani an Malik, Imam Malik ya zantar da ni an Nafi, daga malamin sa Nafi, an Abdullahi bin Umar, sai kuma daga malamin sa Abdullahi dan Umar, annahu su'ila an imra'atin, an tambayi Abdullahi dan Umar game da macen da yutawaffa anha zawjuha, da mijinta ya rasu, wa hiya hamil, alhali tana da juna biyu. Faqala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar ya ce idza wada'at hamluha faqad halat, idan ta haife cikinta to ta zama halal, wato mana ta fita, ta in ta haife cikinta halat, mana ta fita daga cikin idda. Fa akhbarahu rajulun min al-ansar, da lokacin da Abdullahi dan Abbas, Abdullahi bin Umar aka yi masa wannan tambaya ba da amsa, to sai wani mutum da cikin mutanen Madina kana indahu, yana kusa da shi din, yana nan san da ya ba da wannan fatawar, sai ce shi anna Umar bin Khattab, sai ce Umar dan Khattab kuwa ma'ana mahaifinka, ya ce wannan ma'ana wannan abin da ka faɗa, to irin wannan hukuncin na ji a wajen mahaifinka Umar dan Khattab. Sai ce ana Umar ka qala, ga ma abin da ya ce, law wada'at wa zawjuha ala saririhi, da a ce za ta haihu mijinta ma yana gadan da ya mutu, walam yudfan, ba binne shi ba, ba'adu lam yudfan ba'adu, wanda har a wannan lokacin ba a binne shi ba, la halat, to ta ajiye iddata, mana ta halatta. Da abin da ya zama haramun ga mai takaba ta yi, ita ya halatta a kanta ta yi. Mana ya mutu, ya rasu, a ranar da ya rasu Sai ta haihu. Me abin duba a ciki shine wanne aka fara yi. In dai sai da ya mutu sannan ta haihu, to ta fita. Da a ce ta haihu ne sai ya mutu, to ina, to yanzu wata 4 da kwana 10. Amma ya ta haihu, tana haihuwa, yana rasuwa sai ta haihu, to ta fita. Tana haihuwa sai ya mutu, to ba bayanin ciki ake ba, bayanin wata 4 da kwana 10 ake. To shi wannan malam mutumin Madina ɗin nan sai ce da Abdullahi ce haka kuwa mahaifinka yayi, ma'ana kenan. To har duk wannan asarin guda biyu da duk wannan asar guda biyu da aka ambata, me suke bayani? Cewa mace idan tana da juna biyu ta haihu, to iddata a nan ya tashi daga wata 4 da kwana 10 ya koma me? Ya koma haife cikin nan nata. Kamar wa? Kamar me? Kamar wanda aka saka. Ita ma wanda aka saka in tana da ciki, ai iddata ba za a yi magana tsarki uku ba, magana me za a yi? Magana haihuwa za a yi. To sai hadisi na gaba, asar na gaba. Wa haddathani an Malik, Imam Malik ya zantar da ni, an Hisham ibn Urwa, daga malaminsa Hisham dan Urwa, ɗaya daga cikin fuqaha'ul Madina. Ana abihi, shi kuma ya rawaito daga mahaifinsa shine Urwatu dan Zubairu. An Miswar ibn Makhrama, shi kuma Urwa ya karbo daga Miswar ibn Makhrama, ɗaya daga cikin sigadu sahaba kenan. Anna kamar tsara ne na Abdullahi dan Abbas. Annahu akhbarahu, shi ma ya bashi labari, anna Subai'atul Aslamiyya, cewa Subai'atul Aslamiyya, wannan baiwa Allah wadda aka faɗi hadisin ta a baya, wanda Ummu Salama ta yi bayanin ta, ya ce nufisat ba'da wafati zawjiha, ta haihu, ma'ana nufisat ta yi nifasi. Me ta yi nifasi? Ma'ana ta haihu, domin dama ai an haihu ne ake jinin nifasi, shi ne ake cewa jinin biki. Ma'ana ta yi biki bayan mijinta ya rasu, bilayalin, da wasu 'yan darare. In an ce layil ana nufin kwanaki kenan, ma'ana an ci dare an ci wuni. Bilayalin, da wasu 'yan kwanaki. Faƙalar ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah a gare shi sai ce da ita, kada halaliti, haƙiƙa wato kin zama halal, abin da yake ya haramta ga mai takaba ya zama halal gare ki. Fankihi man shi'ti, ki ka auri wanda kika so. Kaga wannan dai asalin shine wancan, wannan ko sababin wancan me ya kawo aka faɗi hadisin gashi, wannan kuma me ya kawo gashi. Amma dai qadiya ce guda ɗaya wadda dukkanin su hukuncin manzon Allah ne. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Sulaiman ibn Yasar an Abdullah ibn Abbas, cewa Abdullah dan Abbas wa Aba Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, da Abu Salama dan Abdurrahman ibn Auf, ikhtalafa, sun yi saɓani, fil mar'ati, a bisa hukuncin mace, tun fasu ba'du wafati zawjiha, da ta haihu bayan rasuwan mijinta, bilayalin, da wasu 'yan kwanaki. Faqala Abu Salamata, sai Abu Salama yake cewa, idza wada'at ma fi batniha, iddata idan ta haife abin da yake cikin ta, faqad halat lil azwaj, to ta halatta ga mazaje su aure ta. Wa qala Ibn Abbas, shi Abdul dan Abbas ya ce a akhir al ajalaini, a ajalin da yake na ƙarshe da shi za a yi izina. Ajalin da yake na ƙarshe, kwanakin ne ko haihuwa, to na wanda ya zo na ƙarshe da shi za a yi izina. Faja Abu Hurairata, sai Abu Hurairata ya zo. Haka dai wannan dai kisa kusan ya ce wace kisa ya danganta da irin masu inda kowane mai ruwaya ya rawaito. Qala ana ma'a ibn akhi, sai shi Abu Hurairata ya ce ni ina tare da dan dan uwana. Me yake ma'ana? Ana nufin dan uwansa na jiki na jini? A'a, wannan dama ai ta'abiri ne da mutum yake faɗa ba cewa ne dan uwa ne ko dan uwana, dan uwana. Ko da mu ma a wasu muna da irin wannan ko ya ce a ni na sa dan uwana wani, wanda kuma ba dan uwa ne na me ba, na jini ba, ana cewa dan uwana, dan uwana, saboda me? Saboda soyayya ko.
Sai ke cewa fa ba'asu Kuraiban, sai suka aiki wani Kuraib, sai suka aiki Kuraib maula Abdullahi bin Abbas. Waye Kuraib? Shine bararren bawa ne na Abdullahi dan Abbas, mana da bawa ne na Abdullahi dan Abbas sai ya yanta shi, to shine Kuraib. To sai aka aiki shi Kuraib din ila Ummi Salama, zuwa Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar manzon Allah, ila matar Annabi, tsira da amincin Allah sabata a gare shi. To kaga nan malamai sun ta ƙoƙarin cewa duk da kissa ɗaya ce, to ya kai aka samu dan bambancin. To ba sai na tsaya mun yi kakan cewa mai yiwa shi Abu Salama da shi da Kuraib tare suka je, mai yiwa kaza, mai yiwa, to irin wa'in duk dai ma'ana dai kisa guda ɗaya ce, kuma hukuncin bai mai ba, bai canja ba, sai dai galibi kowane mai ruwaya da yanda ya samu ruwayar aka zai faɗi kissa. Yas'aluha an zalika, Quraib yana tambayta game da wannan. Faja'ahum, sai Quraib sai ya zo musu, fa akhbarahum, sai ba su labari, annaha qalat, abin da Ummu Salama tace waladat Subai'atul Aslamiyatu, Subai'atul Aslamiyya ta haihu ba'da wafati zawjiha bi layalin, ta haihu bayan rasuwar mijinta da wasu 'yan kwanaki. Fa zakarat zalika li Rasulullah, sai aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi ta haihu bayan 'yan kwanaki. Fa qala, sai ce kada halalti, kin zama halal, fankihi man shi'ti, ki halarci ki auri wanda kika so. Duk wani hadisin dama hukunci da aka so a tabbatar kuma ya tabbatu cewa mace idan tana da juna biyu, to ba magana wata 4 da kwana 10 ake ba, magana yaushe za ta haife cikin nan. Sawawun cikin nan ƙasa da wata 4 da kwana 10 ne ko sama da wata 4 da kwana 10 ne. To sai dai kuma a hadisan kuma kana iya fahimtar abubuwa da yawa na shari'a a ciki. Daga ciki za ka iya fahimtar cewa in aka yi saɓani, to ana mai da saɓani ne zuwa littafin Allah. In babu a littafin Allah, sai sunnar manzon Allah. Idza tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli. Kaga nan da Abdullahi bin Abbas da Abu Hurairata da suka yi saɓani, sai suka mai da shi zuwa me? Zuwa amanna. Sai suka ce a ji a tambayi matan manzon Allah, ma'ana ko tana da wani abu da gojen manzon Allah, wanda da an je gunta ita ma ta faɗi ijtihadinta, to ba dole ne wani a ciki ya iya sakowa bi ijtihadinta ba. Amma da ta ce a zamanin manzon Allah ga abin da ya faru, kuma ga abin da manzon Allah ya faɗa, shikenan an gama. Shi yasa Abdullahi bin Abbas a cikin ruwayoyi da suka zo cewa zaka samu cewa ya dawo daga wannan ra'ayi. Me yasa ya dawo? Ta ya za a tabbatar da haka? Shine fatoyin ɗalibansa. Duk ɗaliban Abdullahi bin Abbas, su Mujahid, su da sauransu, su to dukkaninsu, su Ikrama, su Dawus, su Ada, duk ɗaliban Abdullahi bin Abbas wannan shine fatawarsu. A ina suka samu? A wajen Abdullahi bin Abbas. Ya ga suka dawo shine an faɗa masa ijtihadinsa, a'a, ga abin da yake da akwai. Yawwa. Tare da cewa kaga ijtihadin Abdullahi bin Abbas, in mutum ya yi aiki da shi, to ba zai aure mace a cikin idda ba, ba zai aure mace a cikin idda ba, domin shi kawai shi abin da kawai ijtihadin sa ya bashi, ma'ana abin zai ya tsawaita abin, ya tsawaita abin. Idan cikin ne ya tsawaita, to dama da shi za a yi izina. Idan kuma kwanakin ne suka tsawaita, to dama an haihu kafin wannan, to kuma shi ya tsawaita abin ne. To sai kala Malik, to da kuma daga cikin abin za kuma za a iya fahimta cewa kan lamarin fahimtar gaskiya, ƙarami ina iya cewa ga abin da ya ce, babba ya ce ga abin da ya ce, tare da me? Tare da girmamawa. Kuma shi ƙaramin aka Abdullahi bin Abbas ai yana girmama sa Abu Hurairata, to amma da aka zo masalar ilimi ce shi a shiga abin da ya fahimta, an gane ko? To kuma ƙarshe kuma shi kuma Abu Hurairata sai aka ce a aika zuwa yana za a warware matsalar. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa hadha al-amru, Wannan al'amari allazi lam yazal alaihi ahlul ilmi bi baladina, shine wanda ma abota ilimi ba su gushe suna aiki da shi ba, suna fada fatawa da shi a garinmu. Kuma wannan dama shine kusan ma maganar ammatul ulama. Ban da wannan ruwaya da aka samu ga Abdullahi bin Abbas, kuma aka samu yayi ruju'i da ita, ya dawo daga ita, sai kuma an samu wani asar kamar Ali bin Abi Talib, shi ma ya ba da fatawa shi kwatankwacin ta Abdullahi dan Abbas ɗin nan, amma kuma shi ma akwai rauni. Ko ala ayi halin shine malamai sun hada akan cewa ajali shine in ta haihu. To sai babi na biyu, babu maqamil mutawaffa anha zawjuha, babin da zai bayana akan gurin zaman wanda mijinta ya rasu, wadda mijinta ya fi baitaha, a cikin gidanta, ko kuma ce maqamil mutawaffa, zaman, an gane, zaman wanda mijinta ya rasu, fi baita, a gidanta. Ma'ana idan mijinta ya rasu to za ta idda a ina? A gidanta. Bai dace wannan kwanakin idda din, wata 4 da kwana 10, ko kuma ta haifi abin cikinta, ko wannan suna musu abin nan guda biyu, ko cikin biyun nan, to kuma wanne ne a ciki, to ta yi tana gidan mijinta. Ba a so ta abin hatta ta hilla, har sai ta fita daga cikin takabarta. To wannan abin da kenan zai kawo ko san shi babin ma ya riga ya faɗi abin da ake so a gaya maka. Mace idan mijinta ya rasu to ba za ta fita ba, za ta zauna a gidan mijinta sai ta abin nan, to shikenan, an fahimta ko? Sai ta gama idan nan tata. Shi haddathani Yahya an Malik, Yahya ya zanta daga Imam Malik, an Sa'id bin Ishaq, daga ya Imam Malik ya rawaito daga malamin sa Sa'id dan Ishaq ibn Ka'ab ibn Ujrata. An san Ka'ab ibn Ujra ba? Sabon annabi, wanda shine wanda shi da sanan ina suna aikin haji da manzon Allah, kurkuta ta dinga zubo masa ko. To ana ammatihi, shi a Sa'ad inna ibn Ishaq ya rawaito ana ammatihi daga goggonsa. An ce goggoma na yar uwar mahaifinsa, a wajen ta ya rawaito wannan. Wace ce gwaggon tasa? Ita ce Zainab bintu Ka'ab ibn Ujra. Ita ce Zainab yar Ka'abu yar Ujra. Ita wannan Zainab din ita ce matar Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id ya aure ta. Abu Sa'id al-Khudri babban sahabin nan ya auri Zainab yar Ka'abu ibn Ujra. Ka'ab ibn Ujra sahabin Annabi ne. To yarsa Abu Sa'id ya aure ta. To agunta shi ya rawaito. Ita kuma ita ta ce innal Furai'a, cewa Furai'a bintu Malik ibn Sinan, Furai'a yar Malik yar Sinan, wa hiya ukhtu Abi Sa'id al-Khudri, kuma 'yan uwa ce ga Abu Sa'id al-Khudri. Haka mana ita Zainab bintu Ka'ab matar abin nan ce Abu Sa'id al-Khudri, take cewa Furai'a 'yar uwar Abu Sa'id al-Khudri, mana 'yar uwar mijina, ga abin ga ita ce akhbarataha, tace ta bani labari. Haka kowa wannan shine fa isnadi, shine addini. Wani kaga ta take baka ta inda ake inda malamai, to wannan juhudin da malamai suka yi, je Imam Malik wannan ya faɗa wannan, a faɗa maka dalla dalla ganda ma tushen labarin yake. Je ne suke bayani dalla dalla, ba wani ba a cikin su ba wani aka zo aka shaƙe ake faɗa mana daidai ba, amma saboda haka Allah ya kinsa musu cewa in za su ba da labarin abin da za a gina bautan Allah da shi ga yanda za su. To wannan juhud din ne kuma ake ƙoƙari sai an rusa shi. Wani sai ya zo ya amfani da wata falsafa tasa da wata mummunan fahimta tasa, sai ce duk waɗannan hadisan duk sai ya condemn su, ma'ana abin da bayan Allah ne suka yi kenan ya tashi ba an mansura, ai ba ya musu adalci ba. Kuma abin zai baka haushi, wanda kuma yake so ya watsar da wannan ko cewa yake ku zo ni kuma zan faɗa muku na tunanin kaji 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 mahaukaci. Ma'ana tunanin to da kaza, ko da ma a ce kaddara a ce mu waɗannan ba maganar manzon Allah ake kawowa ba, Imam Malik ne kawai yake faɗar me fahimtarsa. To ai fahimtar Imam Malik ta fi mana fahimtar ka. Ai fahimtar Imam Malik ta yi fahimtar ka.
Saboda me dalilai me? Saboda me? Iliminsa da tsoron Allahnsa da kuma kusancinta sa zamanin manzon Allah. Kuma balarabe ne, cikakken balarabe. Saboda yaran ba zai yi ma yaran mummunan fahimta ba. Sannan ga kuma kusanci da zamanin manzon Allah, ga da albarka da take zamaninsa, da kuma tsoron Allah da yake zamaninsa. Amma kai ka zo zamanin da cuta da ta yi yawa, to ai ko da amin, to a'a, a ban magana wayannan yan kala kato kenan su, a'a, sai dai kawai sun ce sun rige da alkur'ani, kuma sai kuma suna yin tafsiri. To wannan tunda an rige da alkur'ani, ba za ka yi tafsiri? Ka ce a bar tafsirin manzon Allah akwai matsala, to kuma kai yanzu kai ne baka da matsala din kenan. Yake cewa to yake cewa wahiya ukhtu, ita wannan wanda na fara muku furai ne, ina nufin fa ƴan uwar sayyidina al-Khudri. Akhbarat ta bata labari, ga labarin da ta bata, annaha ja'at, cewa ita Furai'a, kaga Zainab ko tana bada labari ne wanda abin ya faru da tace ita Furai'a ɗin nan, ma'ana ƴar uwar mijina ko, ta ban labari annaha ja'at ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta zo gurin ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah sabata a gare shi. Tas'aluhu, tana tambayarsa, an tarji'a ila ahliha fi Bani Khudra, cewa tana so ta koma zuwa iyalinta da suke can Banu Khudra. Za ta tashi daga inda take, za ta koma can wajen iyali, wajen danginta. Fa inna zawjaha, me isa za ta tashi? Fa inna zawjaha, domin mijinta ne ya rasu. To amma da ta zo a ruwayar sai ake faɗa mana inda aka yi mijin nata ma ya rasu. Ko ma'ana dai saƙon ta nemi, ta yi tambayi manzon Allah, mijinta ya rasu, za ta bar gidan da take da mijinta, za ta koma can gurin iyalinta. To shi ke cewa fa inna zawjaha kharaja, hakika mijinta ya fita, fi talabi a'budin lahu abaqu, wajen neman bayinsa abaku da suka gudu. Tarihin kenan, mijinta ne ya fita, ina da bayi, sai suka gudu, to sai ya fita me neman su. Hatta idza kanu bi tarfil qudumi, har lokacin da suka zo kusa da wani guri da ake kiransa abin nan qadumi, guri ne, sunan guri ne. To ya sun zo kusa da wannan gurin, an ce tsakaninsa da Madina ya kai mil 6 shi qadumin. To dab da wannan qadumin din ko lahiqahum, sai gamu da su, mana sai kama su a wajen. Amma me ya faru? Faqataluhu, sai suka kashe shi. Kaji abin da ya faru, sai suka kashe shi. Kaga ma'ana kenan, a ina ma ya sani kenan da ya yi shiri ko ya je ina ganin bayinsa ne, ya je ya bi su don ya dawo da su, su kuma sai suka kashe shi. To kaji inda mijin Furai'a ya rasu a zamanin manzon Allah. Sai ba mutane na kuma wannan me zai nuna maka me yasa irin wannan har suka kashe shi? Saboda su mutanen manzon Allah jarumai ne, jarumai ne. A tun ba jarumi ba yanzu bayan ka sun gudu, kai kaɗai ka ce za ka je ka dawo da su, kai kaɗai ka ce za ka fita dawa ka je sai ka dawo da su. Jarumai ne. In ma da ba mamaki da za ka bi kisan mako, za ga irin kisan ma mai irin kamar ko yaudara ce ko wani abu ne haka. Jarumai ne. A to haka in ban jarumai ni yanzu haƙuri in tashi yanzu na je neman wasu kati kati da yawa in ce wajen dawo da su, ai ga zai wahala. Saboda haka qalat, sai ta ce fasaltu rasulullahi, sai na tambayi ma'aikin Allah, an arja ila ahli, akan na koma zuwa gun dangina, fi Bani Khudra, a can Bani Khudra. Fa inna zawji, to ga dalili abin da yasa zan koma, fa inna zawji, domin cewa mijina, lam yatrukuni fi maskanin yamlukuhu, bai ban mun wani gurin zama da yake mallaka ba. Mana gurin take zaune bai ba gurin haya ne ko kuma gurin aro ne, kuma na bai ban mu wani guri da zan mallaka ba. Bala zan ce a tutun da ma ya rasu, ainihin gidansa ne, wace ce matarsa ne, to zan iya mallaka wajen da sauransu. To bai bar wani guri ba ya mulku da shi yake mallakarsa, ballantana in zauna haya yake yi ko kuma aro aka bashi. Abu na biyu kuma, wala nafaqati, Kuma gashi babu wani nafaka, ba abinci a nan. Yaya saboda haka kaga ta faɗa ta ba da uzuri nawa? Biyu. Qala ce tace fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am. Sai manzo Allah ce eh. Yace me? Eh. Amma fa a saurara aji. Qala ce tace fansaraftu, sai na juya, hatta idza kuntu fil hujrati, har na zo dab da ƙofa, ai dab da ƙofar daki, eh, na dani Rasulullah, mazala sai ya kirawo ni, au amara bi fanuditu, ko kuma sai ya umarni aka kirawo ni. Wannan kamar to me ma'anar ya kirawo ni ko kuma ya yi umarni an kirawo ni? Mai ruwaya ne yake yin kokonto, wai wani lafazi ta faɗa ne, cewa ta yi sai manzo Allah ya kirawo ni, ko sai manzo Allah ya sa aka kirawo ni. To wannan abin da yake kokonto sai ya faɗa ne, tare da cewa annabi da ya kirawo ta, sawa kai aka kirawo ta, ai duk ɗaya ne. To me yasa ba zai faɗa mana ɗaya mu huta ba? Saboda mai amana ta ilimi, hatta sabanin da ba zai haifar ba sai an gaya maka. To duk wannan abin da aka yi ɗin nan a wajen wani kan cewa a watsar da wannan, ai akwai zalunci. Sai ce faƙala, sai ce kai a kaifa qulti, yaya kika ce? Mana ta maimaita mai magana, ta ce fararattu alaihi qissa, sai na maimaita mata qissa allati zakartu lahu, wadda na ambata masa a baya, fi sha'ani zauji, a cikin lamarin mijina. Faƙala, sai annabi ce umku fi baitiki, ki zauna a gidanki, ki zauna a gidanki, hatta ya buluga alkitabu ajala. Eh, har hatta ya buluga alkitabu ajala, kamar inda nasan alkur'ani ya faɗa ko, har sai lokaci ya zo ya kai ajalinsa. Qala ita ce fa'atadattu fihi, sai ne idda a gidan arba'ata ashhurun wa ashara, tace sai ne idda wata 4 da kwana 10. An gane? Sai wata da kwana 10. To wannan shine hukuncin da ake so a sanar, cewa mace ta zauna a gidan mijinta. In kaga ta bi gidan nan, sai dai wani abu wanda shari'a za ta iya yarda da shi, kamar me shine, kamar abin da ya shafi kama a ce gurin babu zaman lafiya, ana babu zaman lafiya a wajen, ko ruwa ya cinye wajen, in dai ba wani dalili wanda gurin ba zai zaunu ba, ko akwai barazana ga lafiya, mace ta yi idda a nan wajen a gidan mijinta. Ƙala ce ta ce, yawa ga kuma wani ƙalin, ƙala ce ta ce ita ba ita Furai'a, falamma kana Usman ibn Affan, lokacin da Usman ibn Affan ya kasance shine halifa, sai irin wannan ƙaziya ta zo masa. Mace ce kamar ita ma take son mijinta ya rasu, take son ita ma tunda ba gidansa ba ne ba, kawai ta koma gidansu. To sai zamanin halifa arsala ilayya, sai ya aiko min ita wa Furai'a, ma'ana Usman bin Affan an kama wani hukunci kuma babu wani zahirin bayani a cikin littafin Allah, sai a nema a sunan manzon Allah. Sai ya aiko min, fasa'ala ni an zalika, sai ya tambaye ni game da wannan, me an ce kina da wani al'amari kaza kaza kaza. Fa akhbaratuhu, sai na bashi labari. Fattaba'ahu, sai ya fa abin da na faɗa masa, wa qada bihi, sai ya hukunci da shi. To haka nan ma me zaka nuna kan cewa yanda magabatanmu kullum abin da suke nema, me manzan Allah yayi, menene hukuncin manzan Allah. To kaga wannan halifa ne fa, shine halifan muminai, amma aikawa yake aje a tambayo ta baiwa Allah akan hukuncin da manzan Allah ya taɓa mata, yaya al'amarin yake, kuma ta fada, kuma aka yi hukunci da shi. Daga cikin wannan kuma akwai bayani kan cewa ashe idan mutum ɗaya ba da labari, ana iya gina al'amuran shari'a da shi. Shi ne ake cewa qubulu khabaril wahid, wato labarin da mutum ɗaya zai kawo wanda ya sabi shari'a za a karɓa. Sabanin wanda wasu ke cewa wai khabarul wahid wannan ba za a karɓe shi ba, sai dai kaza kaza kaza. A'a, ai za a karɓe shi, za a karɓe shi. Wa haddathani an Malik an Humayd ibn Qais al-Makki. Imam Malik ya rawaito ga malamin sa Humayd dan Qais, mutumin Makka, an Amr ibn Shu'aib, daga Amr ibn Shu'aib, An Sa'id bin al-Musayyab, daga Sa'id dan Musayyab, anna Umar bin Khattab, ishe Umar dan Khattab, kana ya kasance ya ruddu mutawaffa anhunna azwajuhunna, yana komar da waɗanda mazajensu suka rasu, yana komar, yana mayar da matan da mazajensu suka rasu, minal baida, daga baida nan yake tsayawa. Baida guri ne da dabda Zulhulaifa. Yamna'uhunna alhajja, yana hana su zuwa aikin haji, yana hana su zuwa aikin haji. Ma'ana daga cikin abin da yake daman wanda shine shugabanci wanda Allah yake so, kuma su ne shugabanni. Ma'ana bayan za su kawo muku walwalar rayuwa, za su kawo muku security, ba wanda zai zo ya yi maka ta'addanci, haƙƙinsu ne su baka wannan tsaro, za su baka kaza, za su wadata ka da ruwa, za su yi ma komai da komai. Daga cikin kuma aikinsu shine su sa ka ba Allah, su sa ka ba Allah. Shi sa zaka samu cewa ana ɗan saɓani ga mutane cewa hadisai da suka zo a yi wa shugabanni biyayya, kada a saba musu, a girmama su, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Shin kowane shugabanni ake nufi, ko ce shugabanni wanda za su yi shugabanci irin wanda musulunci yake so, za su yi maka al'amuran duniya da kuma al'amuran lahira? To wanda al'amuran duniya ko za su yi maka, amma al'amuran lahira ba ruwansu da kai. Shin wa'annan su ne shugaban da ake nufi? Za ga ana samun saɓani a wajen wasu, sai ga suna cewa a'a, ai duk shugaba ake nufi. Kamar hadisin cewa duk wanda yake ya wulaƙanta shugaba to kaza kaza, wanda ya wulaƙanta, wanda ya faɗi maka magana ga shugaba kaza kaza. To irin wa'annan har wayannan shugabannin ake nufi? To za ga wasu cewa ban da su, wanda ga sun ce kuma har da su. To me saboda me ya faru? Sabanin shugabancin ne. To shi wannan yana zuwa Baida. Baida wani guri ne ya kusa da Zulhulaifa, kafin a karsa Zulhulaifa, a nan yake tsayawa yana halifa. To da yake galibi an san kowace, duk wanda aka ce wanda mijinta ya rasu, ta gama idda ba ta gama ba, koma, saboda kai ki saba Allah. Ma'ana abin da ake so ina maka, shugaba ya taimaka wa mutanen, daga cikin abin da zai taimaka mutanensu, ya gyara duniyarsu, ya gyara lahirarsu, kada ya bari su abin da za su samu shin Allah. To amma mu lalace mu ta kai mako wani uban ma baya ƙoƙarin cewa ya nuna ɗansa ya gyara lahirarsa. Ƙarshen lalacewa kenan. To nan mai wani asali ke nuna mana cewa mace da mijinta ya rasu za ta zauna a gidan mijinta, ba za ta fita ba, aikin hajji ma ba za ta je ba, aikin hajji ma ba ta je ba. Don za ka ana zuwa ana fatawa cewa an biya mata aikin hajji amma mijinta ya rasu. To abin da ya kamata sai a wurin domin aikin hajji. An biya mata umara, mijinta ya rasu, sai a haƙura da wannan umarar. Ya za a yi? Sai dai idan in tana aikin hajjin ya rasu sai ta ƙarasa. In tana aikin hajjin a ce mijinta ya rasu sai ta ƙarasa. An gane ko? To duk wannan ina nuna mana. To sai kuma hadisi na gaba, wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id annahu balagahu, labari ya isa masa, anna Sa'ib ibn Khabbab tuwfiya, Sa'ib dan Khabbab ya rasu. Wa inna mar'atahu ja'at ila Abdullah ibn Umar, sai matarsa ta zo gurin Abdullahi dan Umara, fa zakarat lahu wafata zawjiha, sai ta gaya masa rasuwan mijinta. Wa zakarat lahu harsan lahum biqanata, sai kuma ta gaya masa cewa suna da wata gona a kanata, suna da gona a can, gonar su ce. Wasu alatu ce take tambayar Abdullahi dan Umara, hal yasluhu lana an tabita fihi? Shin yasluhu, shin kamar an ce yasluhu ma'ana ya inganta, ya nagartu, ma'ana kamar ya halatta, yasluhu zai yiwu, yana daga cikin nagarta, ya inganta, ya dace, ana abi tafihi da koma can can a kanatu, tunda a nan gonanmu take, na je can na kwana, saboda me?
Saboda a nan ne zan dinga samun abinci. Amma nan idan ina nan, to kuma gona taimun abin nan. To tunda can na yan uwana, sai in je in kwana a gurin su saboda me? Saboda abinci. A fanahaha an zalika, sai ya hana ta wannan din. Sai ce a'a, ba zai yiwu ba, ki zauna a gidan mijinki ki kwana. Saboda abin da yake so, domin abin da ake so shine mace ko da larurar fita ta sa za ta dinga fita, kamar inda wannan za ta dinga fita, za mu ji yanzu tana fita din. Ya halatta mace ta dinga fita din in larurar fitar ta zo, amma ba irin fita ta biki ba, biki, gaisuwan mutuwa, mai ziyara, ba za ta yi wannan ba. Amma mace tana idda ta mijinta ya rasu, sai ya kasance cewa ba mai kawo mata abinci, tana iya fita ta nemo abinci. Ba ta da lafiya, tana iya fita ta je asibiti, ta je gun mai lafiya. Amma duk wani abu da ya kama lalurar rayuwarta ce za ta yi. Gona take yi, za ta iya zuwa gona ta yi noma. Amma me ba za ta je ba? Irin shirme, gidan biki, gidan waye, a ba za ta je wannan ba. Sannan wanda kuma shari'a ta halatta mata, in ta je ta zo ta kwana a ina? A gidan mijinta. Ita wannan tana tambaya ce za ta dinga zuwa gona, za ta dinga zuwa gona, amma gona fita da mijinta ya rasu, to ita yanzu gona da nisa, to ta yi ta kwana a gurin yan uwanta wanda suke kusa da gona. Sai ya hana ta wannan. Shi a bai halatta a shari'a ba. Kaga inda mata suke tambayan malamai hukuncin shari'a. To kuma wannan shine hankali, domin mai hankali shine wanda zai tambayi abin da Allah yake so ya yarda da shi, domin ya game da Allah lafiya. Fakanat takhruj min al-madina, sai ya kasance tana fita daga nan garin Madina, inda gidan da take, saharan, kaji bayan Allah, saharan a lokacin sahur, ma'ana tun kafin hudowa alfijir. An ce saharan shine lokacin da ake dab da hudowa alfijir, kamar ka ce idan aka yi kiran farko misali. To tana fitowa saharan a lokacin sahur, kafin alfijir ya keto. Kaga ma'ana za ta domin tafiya. Fatusbihu fi harfihim, sai ta wayi gari a gonar tasu, tunda akwai nisa, sai ta wayi gari a gonar tasu. Fatadhallu fihi yawmaha, sai ta kare wuninta a wannan gona, ma'ana ta kare wuninta a wannan gona, sai ta yin aikin gona. To kaga nan bayan hukunci na shari'a cewa sai dai ta dinga kwana tana tasowa. Hukunci na biyu shine ya halatta kenan ta dinga mai fita kwana ne dai sai a gidan mijinta wanda ya rasu ko kuma inda ya batta. Abu na uku da za mu fahimta kuma a nan shine za mu iya gane kuma wato matan da kaga ma'ana kenan tun daga wannan kana, tun daga Madina za ta tashi har sai ta je can a abin nan wannan guri da ake kiransa Kanatu, wannan ƙauyen. Inda zaka san gurin yana da nisa shine tun kan alfijir ya keto za ta fita. Malam, akwai masu himma. To amma kaga wasu matan kenan sun bo su wani wasu maza. Kaga ita wannan kafin ma alfijir ya keto za ta fita neman abinci. Amma wani ko ina washe 12 bayan an gama arzikin komai. Ka gani akwai himma. To wannan shi ma zai koya mana ma yanda ake nema, yanda ake nema. Za ta tashi mace ta tafi gona tun kan alfijir ya keto, ta tafi gona. Kaga inda ake nema. Saboda ka ce za galibi irin wa'annan sufofin ko in an ce ga wasu mutane sun fi musulmi, sai ga abin da takaici, domin su ba addini su ba bai koya musu wannan ba, amma yau da gobe ta koya musu wannan. Kai ko addinin ka ya koya maka. Abin da sa irin wannan abin ne yake dan damuna, yanda al'umman mu ya kasance muke a baya gurin nema, gurin nema. Mu mutanen wannan ɓangare na wannan nahiya tamu, mu muka fi yawa, mun fi yan abokan zamanmu na kudu yawa. To aka ga kamata ya ce wanda ya fi yawa Shine ai saboda yawansa ma zai je ya cinye nasa kuma ya cinye na wani. To amma sai aka yi akasi, mu muke da yawa amma suka cinye nasu, suka zo kuma suna cinye mana namu. Idan ka je kudancin Najeriya, ka je kamfanoninsu da bankunansu da makarantunsu da asibitocinsu, ma'aikatansu din nasu ne. Amma in ka zo kuma namu, sai a dinga sai ga cewa ga namu ga nasu, sun cinye nasu, sun zo sun cinye namu. Idan ka ce dan me isa aka yi haka, a yi sai ka ce to ai abu to ai sun fi mu kwazo. Saboda ni wannan abin na tattauna akan wasu mutane da yawa, na tattauna akan wasu mutane da yawa. Akwai da ce malam, in dai za ka yi kamfani ka dogara da mutanen mu kaɗai, to sai kamfanin ka ya rushe. Wata baiwa Allah mun hira da ita ko tana da private school, na ga duk rabin su ya ce ya waya ga mutanen mu kai, ta ce wa nace dan ɗauki dukkanin Hausawa, ai sai dai na kulle makarantar. Dan wata na sai na wayi gari babu wanda zai zo. Wannan ta ce tana biki, wannan ya ce an rasuwa a unguwarsu, wannan ya ce zazzabi yake ji, wannan ya ce ya je ɗaurin aure, wannan ya ce kaza. Ya ce kullum uzurrurruka ne da su. Ya ce sai na wayi gari wata ran makarantar babu wanda ya zo. Dole sai ka sirka. To kaga wannan zai baka babun takaici. Na taba zuwa wani gari, na sauka a wannan garin, nan arewacin Najeriya ne. Tun a tasha na ga samari malam suna bin irin masu sadakan nan haka. Tun a hanya nake ganin mutanenmu bara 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 suna ta abin nan, kuma samari manya. Ina zuwa gunda na je, sai na je otal ɗin da na sauka. Ina tun daga ina zuwa gun otal ɗin, daga reception daga garin fa, garin tsakiyar arewa ce, amma da sun shiga dukkaninmu ba mutanenmu ba ne ba. Wanda ya ɗauki kayana ya kai ni ɗaki ba mutanen ba ne ba. Wanda na ga zai gyara min gadon shi ma ba mutanenmu ba ne ba. Amma kuma tasha na ga mutanenmu da yawa jingim suna bani. Amma wa'annan sun zo, in tambayi kada ga na kake, ina san guda biyu ne kawai daga yan arewa, amma dukkaninsu daga kudu suka zo, sun zo neman abinci. To bayan an gama kawai sai muna gaisa da shi mai masu otal din. Wace bai sa nake cewa su, kun ga da ni ne gwamnan garin nan, da mun yi rigima da ku wallahi. Wallahi ka zo gari na ka buɗe kamfani ba za ka ɗauki 'ya'yana ba. In ce da ni ne gwamnan garin nan sai na rigima da ku. Ice ce akra kallah me? Nace gashi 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 na gani. Duk ba mutanen mu, ma'ana kenan su sai dai su tabara, su sai su malam ya zame da su. Nace ku ɗauke su, sai ce to shikenan, dala gobe zan zo wajenka. Sai kira mun wani ce ya yi masa bayani. Ya ce ai sanda za mu yi interview a nan ba inda mu kafe ba, babu wanda ya zo. Da muka zo muka ce daga kudancin Najeriya duk sun zazzo, labari ya isa musu za mu ɗauki ma'aikata. Nan suka cika mana nan wajen. Wani ma a ciki da ya zo, tun da ya zo kawai sai dai irin su rogo da kaɗa kawai ya sha ruwa, ya je ya samu abin da kawai neman aiki yake yi. Ishe a maganin babu wanda ya zo. Ishe muna ganin haka sai muka daga interview da mutanen mu su zo. Muka je duk wani guri na taron jama'a sai da muka bai sanarwa, da ƙyar muka samu mutum biyu mutanen mu. Sai suka ce akwai wanda mana suke zuwa gurin mu suke cewa suke bai da dan maula, muka ce ku zo da ke ku aiki. A'a, su dai sai da ba su abin nan dan Allah dan annabi. Kaji bayan bai san Allah bai san annabin ba. To kaga wannan abin zai baka takaici. Zai wannan abin zai baka takaici. Sannan bana mantawa wannan Alhaji Uba gwamnati, ɗaya da cikin ɗaliban makarantar nan. Kun san dama shine shugaban kula da leburori na asibitin Malam Aminu Kano. Akwai wani mutum da yin magana yake neman aiki, kamar yana aiki ne a NAS ne, yana aiki a jihar Kano. Shi ke ce da Allah ban san wani a nan asibitin Malam Aminu Kano ba, so yake a ɗauke shi a can. Ya ce ba kana da aiki a nan ba? Sai ce ai akwai albashin, akwai bambanci. Su suna ɗaukar konfakas, suna ɗaukar hatis kaza kaza, hatis ɗin ma ya ki samuwa. Yi min bayani da shi a can albashinsu ya fi namu. To sai an samu shi a daji uba. Na ce da Allah wane wane ya ce ina neman aiki a nan. Sai ce a je. Ya ce ai in ce ai ni ce Na ce ya za a yi masa a ɗauke shi? Sai ya ce ta ai da ni nake ɗaukar aikin ma ai ba zan ɗauke shi ba. Ta ce ai cewa me yasa? Ta ce ba ka ce irin mutanen mu bane ba? In ce eh. Ce to irin mutanen mu ne ba za ka ɗauka ba? Ta ce za zan ɗauke su ba. Ta ce zo kan ce. Ce zan yawo da kai. Duk ofis ɗin da ka je ka ga nasu ko likita bai zo ba ko wani, za ka samu mutanen mu ne. Amma su ko 'yan kudu duk suna ofis a zaune. Ya ce haka muke fama da suna su ƙi zuwa aiki. To haka za mu zo mu dinga wahala da 'ya'yan mutane. Sai ce yanzu mutanen ba za a ɗauke su aiki ba. Ce ya ce to in an ɗauke su kuma marasa lafiya ga suna ta neman su sun yi zuwa aiki, ya za ka yi da su? Mutane su dinga mutuwa? Sai na kashi ba shi amsa. To wai wannan abin a jinin mu yake ne? Ya za mu canja? Wata tarbiyya ya kamata mu canja? To wani abu mai suna ina cikin abubuwan da suke dan damun mu. Wace sai ka ga mutum to ce ke mamakin abubuwan mala. Duka duk shine to ai shine Aisha da masu ma akwai da muka magana da shi, shi ma irin wanda ya faɗa mu. To almuhim dai abin da ya kawo wannan maganar shine ita wannan baiwa Allah da aka nuna ta kan cewa ba za ta iya kwana a gidan da ba dan mijinta ya rasu ya bata ba, ce take yin sammako bata sai suma ta dukhul Madina, sannan sai ta shiga Madina, suma ta dukhul Madina, sai ta shiga Madina kuma idza amsat, in ta yammatu, ma'ana in yamma ta yi, yamma tana shi mata tawo me Madina, haka in ta zo sai ta kwana, amma ta tashi da wuri kafin asuba sai ta nuko gari sai ta tawo gona. Wannan baiwa Allah, to ai ni ma zan iya zuwa gona ne ko zan iya zuwa gona ko kafin sallar asuba kuwa? Kai malam malam da an yi mutane malam. Kai ce fata bitu fi baitiha, sai ta kwana me? Sai ta kwana me? Da ba shine wannan hukuncin. Ma'ana duk inda ta je ta yawo ta kwana me a gidanta. Wa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa annahu kana yaqulu, Hisham ibn Urwa yana cewa fil mar'ati al-badawiyya, yau to gano hukunci kuma sabo ga mace wadda take rayuwa ta karkara, amma an ce badawiyya shine irin rayuwar nan ta kamar Fulani, ma'ana za su zo su sauka a nan in sun abu nan yan kwanaki kaɗan sai su yi gaba, shine hayatul badawiyya. To macen da take irin wannan rayuwar ta badawiyya, kamar dai a ce fulaninmu da suke yi, za su yada zango suna abin nan can idan ramuna ko rani yadda dabbobi babu abinci sai su gaba. To macen da take irin wannan rayuwar, yuta wafa an ha zawjuha, sai mijinta ya rasu, ya za ta yi kenan? A nan za ta zauna kenan, ba za ta fa abin da ka gani? To me hukuncin? Ga hukuncin nan, innaha tantawi haisun tawa ahluha, ita a'a za ta dinga sauka ne a inda dangin da suka sauka, ma'ana wannan ayarin da suka taho a inda suka zo suka sauka nan za ta sauka, ba za a ce a'a ke ki zauna a nan a dajin ba, a nan mijinki ya rasu. To ba haka ake nufi ba, domin da mai hikimar shari'a abin da ake nufi ma'ana tana cikin dangi, tana cikin kulawa, yanda ma ba za ta je wani guri ba wanda yake wani abu na iya biyowa baya. To shine hikimar to tantawi za ta zauna haisunta ahaluha, a yanda ahalinta suka yada zango suka zauna, to ita ma za ta kasance tare da su. Qala Malik wa hadha al-amru indana, wannan shine al'amr, shine hukunci a wajenmu. Wa haddathani an Malik an, to ga wani sabon hukunci ma. Wa haddathani an Malik an Nafi an Abdullah bin Umar annahu kana yaqulu, Abdullahi dan Umar yana cewa la tabitul mutawaffa anha zawjuha, wadda mijinta ya rasu ba za ta kwana ba, wadal mabatuta, haka nan matar da aka yi mata saki ba kome, ita ma ba za ta kwana ba, illa fi baiti sai a gidanta. Mana duk waɗannan su kiyaye haƙƙin me? Haƙƙin mijinsu. Ai dukkanin su haƙƙin miji ne. Hatta dama ita mai sake raja'i, dama ita wannan a matsayin mata mutum take. To wanda yake an batu mabatuta shine kamar wanda yake sakin alƙali ne, ko kuma sun yi sakin alkali ne, ko kuma saki uku. To ita din ma fa ba za ta tare ta yin yawo ba, a'a dole ta tsare kanta har ta gama mai, har ta gama idda. Sai dai ko ita mai wanda aka saka iddata tsarki uku ne ko?
Iddata kawai tsarki uku ne. Ita kuma wannan wata 4 da kwana 10. Sai dai ga baki ɗayansu kuma in suna juna biyu, to ba magana tsarki, ba magana wata da kwana, kuma sai an haife. To amma dukkaninsu haka za su, amma ba za su dinga yawo ba, ki je can, a'a. Saboda me? Saboda a kiyaye hurma wannan abin da mijina. Kuma ana akwai hukunci na shari'a, shine a irin wannan ne in aka saki ba abin ko sai a je a abin da bai kamata ba, ko wani ma ya je ya ka a wani bai kamata ba, miji ya rasu, a zo kuma tana yawanta, a zo a samu wani abu da bai kamata ba, ko miji ya sake ta, wani abu ya zo. To a'a, ma'ana dukkaninsu za su kame kansu har sai sun gama wannan mudda da shari'a ta dora musu. To sai mu tsaya a nan. Na eh.
Kamar mai takaba.
Eh.
Sai aka biya mata aikin haji, dama ba ta sauke farali ba.
Eh.
Ke zuwa wannan aikin haji ko kuwa?
A ba ta je ba. A ba ka je shi ne ai magana Abdullahi Abu bin Khattab, in ya je hanya yana fara aikin hajjin ne, sai labari zo mijinta ya rasu, to sai ta karasa. Amma matuƙa ba ta fara ba, to ta yanke. Shine shari'a. Shine shari'a. Domin aikin hajjin zai bayar ta kwana ba gidan mijinta ba. Na'am, na'am.
Matar da mijinta ya rasu, shi kenan sai kamar yadda aka ce ba za ta yi mata ishara auren.
Ba za ta yi?
Ba za a mata ishara yin aure.
Eh.
Sai jirwaye mai Sai aka shin to daga baya idan ta cika ya halatta a aure zance?
Na'am. Sosai ba kuwa. Ai haka ai mata fa idza balagana ajrahunna fala junaha alaikum, ba laifi gare ku. Ai da ma ala to in ta gama ba a ji a nema ba, to shi za a nema din. Ai da ma A wannan jirwaye yayi.
Ya ɗan gaya mata. Shi sai ya faɗa mata.
A kafin ta gama idda, a yi kuskure, ya saba Allah, sai ya istighfari. Ba haka ake yi ba. Ya saba Allah, sai ya istighfari, sai je ne inu tuba, yayi kuskure, yayi zunubi mai girma. Eh, ba zai faɗa mata haka ba. Shi kansa jirwaye ma ko ai sai wanda ya iya. Ka san wani sai je kwaba magana, shi a gunsa wai jirwayen kenan. Ai abu na yawa yawa. Na.
Mai cikin da mijinta ya rasu, in ya kasance bari ta yi bayan rasuwar yarinya, yana ɗaukar hukuncin haihuwa?
Eh, ƙwarai. Ai na farko kwanakin idan ya kai a kwana shine inda ya kai a wata 4, wannan abin da ya zo a hadisin Jibrilu, kwana 40 ina tsokar nama, kwana 40 yana kaza, kwana 40 ko, to in ya kai wannan kwanakin sai ta bari, to zai ba da hukuncin ta gama idda. In ko bai kai wannan kwanakin ba, to ba za a yi izina da wannan ba. Yawwa, Allah ya gafarta. Na'am, na'am.
Tana zuwa.
Eh.
Kuma ya za a kuma ga jarrabawa?
Ka ya ce mijinta ne ya mutu, tana zuwa makaranta, sai ga jarrabawa, za ta ce jarrabawarta har zuwa makaranta ma za ta iya yi. Ai wani zuwa makaranta ina cikin wannan larura. Idan kuma zuwa wajen aiki ne, abin da ya fi idan garin musulmi ne, duk wanda ta mijinta ya rasu a sa mata hutu kar ta zo. Idan ko dole shi, in ko ba a da ka'ida ko shi ma zo ta zo wajen aiki, shi ma nau'i ne na abincinta. An gane ko? Eh, ta zo.